Ke, buɗe fuskar ki zaki. Babu wani abin arziki da za a ɓoye mana balle mu siya.
Da alama ku 'yan uwan mijina ne. Amma me yasa kuka zo min a haka? Kun ga. Don Allah kada ku bani tsoro.
Abin da ya fi tsoro za mu baki. Ai tun da kika yi karambanin kutsowa cikin ƙasar da ba taki ba, yaren da ba naki ba, ƙabilar da ba naki ba, dangin da ba a gayyace ki ba.
Amarsu ta ango, ba sai kin buɗe idonki ba, domin mun zo miki da albishir, albishir da dangin miji. Jini ɗaya, ‘yan uwa ɗaya, ƙasa ɗaya, yare ɗaya.
Ku yi haƙuri.
Dama ba ki da abin da za ki ce, illa haƙuri, saboda kin riga da kin cuce mu.
Ku 'yan uwana ne yanzu. Don haka ba zan biye muku ba.
Dakata, mu ba ‘yan uwanki ba ne, babu abin da ya haɗa mu da ki, jininmu ba ɗaya ba, ƙabilar mu ba ɗaya ba, ƙasar mu ba ɗaya ba. Don haka babu abin da ya haɗa mu da ki.
Ai ni so ne idan kin cika mace. In har kin cika mace, ki biye mana yanzu nan ki ga aiki da cikawa.
Yau aka kawo ni gidan nan. Aka damƙa amanata a hannun. Wa alaikum salam.
Amin.
Da a ce ina da dama, da na kai ka ƙara a kotun masoya domin ka aikata babban laifin da bai kamata a kama ango da shi ba.
Shi yasa kafin na fara zance na da roƙo na fara. Kin ga ko da an kai ni kotun masoya za mini hukunci zan samu sassauci.
Ai ko da baka nan zan ji tamkar kana nan saboda na samu jin daɗi da kulawa daga gare ka mijina.
Ni ne na samu wannan jin daɗin saboda soyayyarki za ta ɗauke ni ta min rakiya na je inda zan dawo ta ɗebe min kewarki. Gida.
Ni kaina na san cewa na yi dace, kuma dacen da na yi ba zai taɓa ban kunya ba. To, dakata kada in cika ka da surutu, sai ka dawo. Allah ya kiyaye, Allah ya tsare hanya.
Amin ya rabbi. I miss you.
Sai ka dawo.
To sai na dawo.
Yawa.
Jibi, saboda tsabagen ƙauyanci, kayan kallon ma a kunne suka bari.
Irin haka ne fa yake kawo damuwa. Daga wani abu ɗan kaɗan yayi spark sai ki ji gobara ta tashi.
Yi mana.
Ƴar ƙauye gidan ma wani ah.
Amma daga alamu kamar bata san shigowar mu ba.
Ina jin haka.
Bari na fahimtar da ita.
Ya kamata.
Bacci ma take. Tashi! Da yake a gida ba a saba da gurin laushi ba, barantana AC. An zo an samu guri an mimmiƙe ƙafa.
Na Allah ki haƙuri. Ban jima ba bacci ya ɗauke ni.
Awo, baki daɗe ba da bacci ya ɗauke ki, shi yasa kika bar kayan kallo a buɗe, saboda baƙin ciki dan ba naki ba ne.
Ai gani na yi kayan Sadam kayana ne. Ko ba mijina ba ne ba.
Sai dai a tsaya a miji da mata. Amma ba yanda ya zama ƙabilar ki, barantana ya zama jininki.
Kin ga, wannan gorin ƙabilan ya isa haka. Ya isa. Ni ban ga dalilin da ya sa kuke min gorin ƙabilanci ba. Saboda ni musulma ce. Kuna yin sallah, ina sallah. Kuna alwala, ina alwala. Kuna azumi, ina azumi. To, menene bambancin mu? Saboda ni 'yar wata ƙasa ce kuma ku 'yan wani ƙasa ne. Ya isa, ya kamata ku gane fa.
Idan ma ba dole ba ne aka samu muka zo nan gurin, babu abin da zai haɗa mu da ke, wai kunkuru da atishawar gero. Sai a tashi a je a kashe kayan kallon.
A'a. Sannan ku da zuwa, ina wuni?
Dakata! Ai ko a lahira ba na fatan haɗa hanya da ke balle ki gaishe ni. Balantana a nan da nake da ikon hana ki da ƙarfina da kuma ikona.
Ku fa 'yan uwana ne musulmai, kuma 'yan uwan mijina. Wai dan Allah me na yi muku ne? Ku faɗa min inda akwai abin da na yi muku wanda ba daidai ba. Na yi alƙawari zan daina. Dan ba ni da 'yan uwan da suka fi ku a nan.
Su kuma su Umma da Baba ba a ɗauke su da muhimmanci ba, shi yasa ake cewa ba a da wanda suka fi mu.
To bara ki ji, an biyo ta ɓarauniyar hanya ko? Kin shigo cikin danginmu mai tsafta kina so ki rusa mu. Kin shigo cikin danginmu ba a san ranmu ba. Don haka an baro gida kuma za mu tafi.
Idan baki san sunan mu baki sani, ni sunana Imtihal, sunan wannan kanuwan mijin naki Khadija. Abinda aka tilasta mu mu zo mu yi kenan. Don haka sai an jima, zo mu tafi.
To, ku gaida gida.
Ba ma buƙata. Sai iya yi. Aure tara gida ɗaya.
Kaman akwai abin da ke zuciyarki amma kin kasa furtawa.
Gaskiya ne akwai kewa da tunani. Da kuma tunanin yadda zan ci gaba da rayuwa ba tare da iyayena ba.
Ya kamata ki san cewa soyayyarki da ƙaunanki yana tare da ni. Kuma ya kamata ki ɗauka cewa 'yan uwana 'yan uwanki ne. Ina ganin kamar wannan zai taimaka.
Gaskiya ne. Zan yi ƙoƙarin yadda da hakan. Amma ka san cewa komai sai a hankali.
Na san cewa gida sai da haka. Su Khadija sun zo?
Eh, sun zo. Yanzu ma na gane su, akwai Imtihal da kuma Khadija.
Imtihal ma ta zo nan gida?
Eh, yanzu na fara gane su.
Ba komai.
Yawwa, ni kam me yasa na ga kaman ka yi magana da mamaki a yayin da kake faɗan sunan Imtihal?
Sabida na sani cewa Imtihal ba ta da hankali. Maybe ma da ta zo nan gidan ba ta bari ba sai da ta yi miki rashin hankalin.
To wannan karan baka faɗi daidai ba, domin da suka zo gidan nan ta ma fi mun faran-faran fiye da Khadija. Dan ta fi Khadija sakewa.
To, ikon Allah. Ɗan adam yakan canzawa a ko da wani lokaci. Killa ma yanzu ta canza.
Me yasa kake kokwanton hakan?
Na daina.
Ni kam yaya kuke tsakaninka da Imtihal?
Yadda muke da ita, mahaifiyarta ƙanuwar abbana ne. Sai ta buƙaci za ta zo gidanmu ta zauna na kwana 2.
Allah sarki. To Ubangiji Allah ya bar mana zumunci kuma ya bar mu tare gabaki ɗaya.
Amin summa amin.
Yawwa. Gashi. Allah ya kiyaye.
Amin.
Wai dan Allah me na yi muku ne? Dama haka mutanen Najeriya suke, ba su da tausayi.
Dakata! Dakata na ce. 'Yan Najeriya 'yan ƙasa ne masu tausayi. Kuma suna tausayin su ne daidai da abin da ya dace a tausaya mawa.
Ke ma kike bata amsa. Ke baki san cewa kwaikwayon sirrin ƙasar mu take ta kwashe ta kai ƙasar su ba?
Don Allah ku tausaya min. Ko da ɗan kaɗan ne ku matsa min. Na shiga cikin danginku.
Mu baki ɗan lungu daga cikin danginmu, mu ɗan matsa miki. To bara ki ji in gaya miki.
Ke kaɗai ne matsala a cikin danginmu. Duk wannan bai ishe ki ba, a shine kike cewa a ɗan matsa miki ki sake shigowa. Eh lallai, a matsa miki ki sake shigowa.
Ciki?
Ni wannan kukan nake so ki daina saboda mai magana na fahimci me ke faruwa.
Ƙannenka ne.
So Intihad da Khadija ko?
Ya aka yi kai saurin gane da su nake?
Saboda na san ba sa da kunya, za su iya aikata abin da ya fi haka ma.
Ba na so na zama dalilin saɓawarka da 'yan uwanka. Kamar yadda ba na so su san cewa ni ce na saka ka hukunta su. Wallahi babu ranar da suka zo gidan nan ba su mun gori ko cin mutuncin cewa ni ba 'yar ƙasarsu ba ce ba.
Me yasa baki sanar da ni wannan labarin tun tuntuni ba?
Waɗannan su ne dalilan. Ni kai nake so, kuma da kai nake so na rayu. Ba na so ka samu matsala da 'yan uwanka a kaina. Ni burina ma shine na zama ɗaya daga cikinsu.
Ina zuwa, zan dawo yanzu.
Iltiham?
Na'am.
Alamu sun nuno kamar ciki take da shi ko?
Ciki ne kaɗai ke sanya mace amai a irin wannan lokacin.
Shi kenan. Daga yanzu zuri'ar mu ta cakuɗu da wata. Za a fara lissafo ƙabilu daban-daban. Ya cuce mu.
Amma ya kamata a ce mun fitar da ita a cikin wannan gida.
Ah, ba yanzu ko ba. Mu ɗan bata lokaci, saboda za a iya gano mu akan abin da muka yi.
Umma, na zauna na sanar da ke akan maganar yaran nan ki ja musu kunne. Saboda tun kafin wannan auren kin san irin takun saƙa da muka yi ta yi da su. Kuma har muka zo muka daidaita komai ya wuce. Yanzu kuma sun dawo da rashin mutunci. Shi yasa tun wuri na zo na sanar da ke saboda kada mu maimaita irin abin da ya faru a baya.
To dakata, ni ina ruwana, ina ruwana. Ba abin da ya min zafi, kuma ka sani tun farko dama ba na goyon bayan wannan auren da za ka yi. Ba abin da ya min zafi. Yawa, tun farko ban goyi baya ba, har yanzu kuma ba na goyon baya. Yawa, don haka yanzu ma suna ciki, sai ka tashi ka je ka same su ka sanar da su. Amma ni babu yawuna, ba ruwana a ciki. Yawa, kuma in gaya maka, tun da wuri ka nemo jinsin harshenka ka aura. Kar ka kuma yo mana kwashe-kwashe. Irin kwashi kwaraf ɗin da kake yi, kar ka saki.
Bara na je na same su.
Ciki. Ciki kuma. Kuma na yaye Sadam?
Saboda haka ya kamata ku gane cewa haɗin Allah ne, kuma shi yake jujjuya al'amuransa yadda ya ga dama. Hasada ko wani masifa tsakaninku da ita ya kamata ku bari, sabon kuna da hankali. Da da masifa da dakatar da ku na taho nan, amma sai na samu wani albishir a bakinku wanda ba zai iya bari na yi faɗa da ku ba. Shi yasa zan juya al'amuran zuwa ga salama, ni da ku mu dakata mu yi magana na fahimta. Waccan nan 'yar uwanku ne, tana zama a nan, ba ta san kowa ba sai ni, sai kuma ku, mu ne gatanta a nan ƙasar. Zan koma, amma ina so daga yau ba na so na sake samun wani abu makamancin haka.
Don in na dawo akan wannan zancen ba zai yi kyau ba tsakaninmu da ku.
Babu ran da zai gane. Babu ran da zai gane ina komai ne saboda shi. Babu ran da zai gane na damu da shi. Amma babu komai. Za mu yi maganin abin.
Wai har yana cewa wai mun zama ɗaya? Da wannan ƙabilan za mu zama ɗaya? Ta yaya? Kai gobe ma sai mun koma gidan mun sake mata gargaɗi akan wannan magana da ta faɗa mai.
Da Allah ki turo da kayan nan. Ya kamata ya zo by now. Eh. Na san halinki, na san halinki. Za ki iya ce min kayan zai zo nan da kwana 2. Maybe na san zai iya fin lokacin. Dan Allah dai ki turo min da wuri. To shikenan. Kin yi alkawari da kanki ko? To, ina zo za mu yi magana anjima. Lafiya za ku shigo min gida babu sallama?
Sannu. Na ce sannu. Wato wai ke har kin isa mu zo gidan nan mi miki abu sannan ki gaya ma yayan wai mun zo min miki abu? Har kina sa ina dukan mu? To ina so in gaya miki. Wannan shine na farko na ƙarke. Kar ki bari in ji kar in gani. Wai mu zo gidan nan mi miki abu ki gaya ma yaya. In ba haka ba in muka dawo sai mu miki ninkin ba ninkin shi. Zo mu tafi.
Danna subscribe, kana ka danna ƙararrawar sanarwa ta yadda za a dinga sanar da kai da zarar mun ɗora sabon shiri.